Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Zain Malik, yanzu ku za mu ci gaba. Baki ɗaya ya zame mata tamkar wani bebi tun da ya cafke bobs ɗinta ya gigita mata lissafi. Rike hannunsa ta yi cikin sarƙewar murya ta ce mashi, "Tsakanina da Ubangiji na yi tuba, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan iya komawa da baya ba." Cire kansa yi cikin rigarta, ya shiga shafa bakinta yana kallon ƙwayar idanunta da suka rini. "Me kika ɗauke ni?" "Ban ɗauke ka komai ba, amma ina haɗa ka da Allah kar ka nemi wani abu bayan haka." Ok, ya miƙe tare da ɗaukar rigarsa ya saka tana kallonsa. Ya juya ya ɗauki kujera, ya juya mata baya. Can ya ciro wayarsa ya fara latsawa, ko minti 5 ba a yi ba aka kira shi. Ɗauka yana mai faɗin, "Judal, ya kike?" "Lafiya lau, kana Kaduna ne?" "A'a, bana nan, ina Denmark. Lafiya?" "Ok, dama zan gaya maka ne, za mu zo gidan Hajiya hutu next week. Amma tun da baka Kaduna, zan roƙi Dad ya tura mu wurinka a Denmark ɗin." "Denmark za ku zo kenan? Wow baby, sai kin zo. Insha Allah," ta faɗa tana dariya. Nan ta shiga mashi shiririta yana biye mata, ba wai ya biye mata don yana jin daɗin hira da ita ba ne, a'a, kawai don ya ƙuntata wa Aisha ne, kuma ya yi nasara hakan, domin tashi ta yi ta nufi banɗaki ta fashe da kuka. Duk da ta kunna famfo, hakan bai hana shi jin sautin kukanta ba, kuma bata fasa jin sautin hirarsa da Judal ba. Ta gama ta fito ta kwanta tana jan numfashi sama-sama. Juyawa ya kalle ta. "Kina da matsala ne?" Murmushin yaƙe ta yi sannan ta ce, "Babu." Ciro wayarta ta yi a ƙasan fulo. Layin mahaifiyarta ta kira cikin farin ciki da kewar juna uwarta ta ɗauka. "Rita, ya kike?" "Lafiya lau." A hankali ta fashe mata da kuka, kuka take yi sosai tana ƙarawa. "Rita, lafiya kike kuka? Me faru da ke?" "Mom, ina son ganin ki ne." Juyawa yana kallonta, tabbas mata dangin shaiɗan ne. Yana jin yadda take zuba shagwaba da iya yi, yadda take maganar very unique. Juyawa ya kalle ta. Yes, Aisha tana cikin matan da za a sa su a matsayin house material. Baki ɗaya ya ga yanayin da take ciki, ta wani rikicewa mamanta, ya sa shi mantawa waya yake da wata. Ƙarshe kashe wayar ya yi. Billahi lazi ta gama kashe shi ga baki ɗaya. Yana son ganin mace tana narkewa da shagwaba. Shi yasa iya haƙurin da ya yi a kan wayar da suka yi kwanaki, daurewa kawai yake yi. Amma wallahi ya yi imani da Allah idan tana narke masa har wani ji yake kamar ba shi ba. Irin jinsa yake kamar sarkin nan, musamman idan ya ji yadda ta mato masa. Ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya yana sauraron ta. "O, ki zo ki ɗauke ni na ce mama. Don Allah fa," ta faɗa cikin matsananciyar shagwaba, irin na yaran da suke fama da rikicin ciwo. Wani watsi ce da mayafin da aka rufe ta da shi, tana kuka yadda take motsi kaf jikinta motsi yake yi. Tashi ya koma kan gadon ya zauna tare da tallafo ta zuwa ƙirjinsa. Ta ci gaba da wayarta bata daina ba. Idan ta ji haushi ta kama dukarsa a ƙirji. Wani irin abu yake ji yana yawo a tsakiyar kansa, yana ƙara jin kamar ya shige jikinta ya huta da ganinta haka nan. "Hello John, kai ma ina neman ka. Shi ne ka tafi babu sallama ko?" Furza waye ya kashe baki ɗaya. "Baki da lafiya, idan kika bi na waya kanki zai yi ciwo," ya faɗa fuskarsa a haɗe. Dole ta yi ƙasa da idanunta. Ya koma ya ci gaba da wayar shi, baki ɗaya ya manta da ita a ɗakin ma. Kuma wani ikon Allah, wayar shi yake yi amma komai ƙanƙantar motsi idan ta yi idanunsa suna kanta. Ƙasa ƙasa yake kallonta yana wayarsa, yana lura da ita, wani shegen fitina take ji da shi. Don haka a ransa ya ce mata, "Ki kula fa, ki shiga kuma hankalinki." Da daddare tuwon semo aka kawo musu, miyar kuka da ta ji kayan ƙamshi. Haka ya zuba mata tana kau da kai tana shirme da wayarta, haka ya ɗura mata har sai da ta ƙoshi sannan ya ƙyale ta. Da ke an kuma saka mata ruwa, sai gashi har zuwa ƙarfe 2 yana aiki da wayarsa, sai 1:30 ruwan ya ƙare. Ya cire ya kwanta a gefenta yana sauke ajiyar zuciya. Kwanciyar shi ya maida ita saman shi sannan ya ja mayafi ya rufe ta.
Da asuba likita tana shigowa ta same su amanna da juna, juyawa ta fita abinta. To bata ga amfanin jinyar ba, domin ciwon shi ne kuma yana zuwa ta warke, don haka ta ajiye musu sallama kawai. Suna idar da sallar safe domin sai da suka makara. Sannan nurse ta yi knocking. Yes, shigowa ta ta gaishe shi, sannan ta ajiye musu sallama. In ji Dr. Saliha. Ta ajiye musu, ɗauka ya duba, sannan ya shiga haɗa mata kayanta. Yana gamawa ya kira Adam, bai ɗauki lokaci ba ya zo. Kayan ya fita da shi, sannan ya dawo ya riƙe hannunta tare da sakalo shi kan kafaɗarsa. Haka saka isa hagu mota, duk wanda ya kalle su sai sun ba shi sha'awa, domin gaskiya sun dace da juna ba kaɗan ba. Shi bai girman da za a ce ya ƙware ta ba, haka ba ta yi ƙanƙantar da za a ce ta yi masa ƙanƙanta ba. Don haka ya buɗe mata baya zai rufe motar, ta riƙe hannunsa. Da ƙoƙarinsa ya koma gaba. Kallonsa ta yi a shagwaɓe, "Ba za ka zauna a kusa da ni ba?" Wallahi matuƙar ya zauna a kusa da ita babu abin da zai hana shi matse ta. Kallon gaban motar ya nuna mata da ido. Sauke kai ta yi tana faɗin "Okay." Daga haka ya koma gaba abinsa yana yawan kallonta ta cikin gilas. Har suka isa gida. Da taimakon Adam aka kwashe kayan. Tana fitowa ta hango kwaɗo, ai kuwa ta fasa ihu ta koma cikin motar, jikinta yana rawa. Murmushi ya yi sannan ya buɗe ɗaya ɓangaren ya miƙa mata hannu. Miƙa masa hannu ta ya riƙo ta. Tsabar tsoro kasa saka ƙafarta ta yi a ƙasa. Cak ya sama da ita. Ajiyar zuciya ta sauke, ya wuce da ita cikin falon. Sake baki ta yi tana faɗin, "Yaushe aka zuba kujeru haka?" "Lokacin da kike son mutuwa baki mutu ba," ya bata amsa yana ajiye ta a kujera mai zaman mutum biyu. Sannan ya kwantar da ita ya shiga cikin gidan, ya samu ko ina an share, an saka turaren wuta, da alamu tun jiya ne. Don har ɗakin ta dawowa da ya yi ya ɗauke ta ya mai da ita ɗaki. "Maybe baki kalli cartoon ɗin Princess and Frog ba ko?" Gyaɗa masa kai ta yi tana faɗin, "Ban gani ba." Shi yasa ya sauke ta a bakin gado, riƙe hannunsa ta yi tana mamakin yaushe aka yi wannan aikin. Ta san dai fita kasuwa suka yi don siyan ƙananan kayan aiki. Daga nan take cewa Farida zuwa jibi za ta zo ta zaɓi kayan gado da kujeru. Zain, "Yes." "Wannan surprise ɗin fa?" "Abin da zaki saya ne na gani a rubuce, shine jiya na tura Farida da yayarta suka siyo miki. Shin na yi laifi ne?" "Ko ɗaya," ta faɗa tana saki hannunsa. Banɗaki ya shiga ya haɗa mata ruwa, sannan ya dawo ya cire mata kayan jikinta. "Zain, baka jin kunya ne?" "Ke kika san shi." Yana gama cire kayanta ya matuƙar ƙoƙarin ɗauke kai a kanta ya wuce da ita banɗaki. Kamar jiya haka ya wanke ta tas, sannan ya fito da ita. Ya lulluɓe ta, ya buɗe wardrobe ɗinta, ya ciro riga da wando. Riga up chest ne mai pink ɗin net, sai wandon skinny jeans ya ajiye mata. Ganin kayan ta yi na kwalliya, "Me zaki makeup?" Fita ya nufi kicin ya mai da hankali akan ɗaura mata abin da za ta ci. Sai sallama Farida ya ji riƙe da basket. Haka ya amsa, sannan ya haɗa na jiya ya wanke tas kafin ya koma ɗakinta ya ajiye kayansa. Ya ciro kuɗi ya saka a cikin kayan ya bata. "Ko za ki duba ta ne? Tana shiryawa ne." "A'a, sai an jima zan shigo." "Shiga mana," ya faɗa fuska a haɗe. Shiga ta yi ta samu tana kallon kwalbar humra, ta rasa yadda za ta shafa. Amsa ta tana faɗin, "Gashi bai da wahala fa anti." Ta zuba mata a hannu, ita kuma ta fara shafawa a hankali tana bin jikinta da shi. "Ki shafa a nan da nan, sai kuma ki shafa wannan a can ɗinki. Anty Aisha, kun dace da yaya Zain wallahi sosai." Murmushi ta yi a kunyace, ta rasa yadda za ta mata bayanin babu aure a tsakaninsu, amma tana tsoron irin kallon da za su yi mata. Da haka ba mamaki su iya kyamarta kamar yadda ta fuskanta a baya. Kawai ta yi shiru bata ce mata komai ba. Ɗauka wani zuma ta yi, a buɗe bakin goron ta ce mata, "Sha." Ba musu ta buɗe baki ta sha, sannan ta ɗauki gumba. "Ok, na gode." Har za ta fice ta ce mata, "Ki sa ya kawo miki fruit, ki haɗa ki blending ɗinsu. Sai ki zuba madara ki sha, yau kar ki sha wani ruwa sai bayan kin gama fa. Amma wancan na farkon kina shan ruwan tea zai fara aiki. Na gode sosai." Haka ta raka Farida, sannan ta dawo ta gyara ɗakin kamar ba ta yi amfani da shi ba. Shi ma yana ɗakinsa ya fito wanka. Ɗan kwali ta saka ta yi wani ɗauri, sai gashi ya koma gefen kanta. Sannan ta ɗauki wani flat shoe ta saka. Ta nufi ɗakinsa. Yana goge jikinsa da tawul ɗin da yake ƙugunsa. Ta kalle shi sau ɗaya bata kuma kallonsa ba, ta ce, "Bari na jira ka."
Zo ki taya ni. A'a, ni dai zan jira ka. Na tsani na yi magana a ce min ba haka ba. Cikin wani catwalking ta isa gabansa tana rarraba idanuwa kamar wadda ta yi wa sarki ƙarya. A hankali idanunta ya kai kan towel ɗin, da sauri ta ɗauke kanta. Zain, me zan maka? Ki zo gabana. Ok, ta faɗa. Jikinta yana rawa. Bata san me za ta gani ba, amma tana fatar kar Allah ya nuna mata abin da zai makantar da ganinta.
Cikin daskararriyar murya sai ce, "Oya, ɗauki mai shafa mun. Ba ke kike kira na baby ba? Haka kawai ina zama na lafiya kike kira na baby?" Ɗaukan man ta yi, ta buɗe murfin ta kalla. Ita fa bata taɓa shirya wani ba, balle kuma mutum irin Zain. Ta ina za ta fara? Kamar za ta yi kuka ta ce, "Zain, wallahi ban iya shirya ƙato ba." Au haba, da gaske? Yadda ya tambayar har cikin ranta ta ba shi amsa, domin bata zata haka da wata manufa yayi maganar ba. Wallahi da gaske ban taɓa shirya ƙaton mutum irin ka ba. Ok, from today you start your duties. Oya, maza maza ki shirya ni. Yadda ta zazzaro ido ta shiga kwaɓa hannunta cikin man. So take ta yi masa magana, amma ga baki ɗaya ta gige shi. Ba dai a jikina ba. Wallahi sai kin rage. Murfin man ya bata, ta katse man, sannan ta fara shafa masa a jikinsa, jikinta yana rawa. Jin tafin hannunta a jikinsa wanda ya haɗu da ɗumin man da sanyi-sanyin da ya haifar masa da wata ƙatuwar kasala. Yana jin yadda jikinta yake rawa. Haka dai ta mulka masa man kamar za ta yi ba za ta yi ba. A hankali ya kai hannun shi ƙugun shi zai sake towel ɗin. "Don Allah kar ka cire," ta faɗa, murya ta yana rawa. Kallonta yake tana shafa masa man, jikinta sai rawa yake. Dariya ta so ta bashi amma ya dake. Haka ya sa shi sai da ta zo gwiwar shi za ta shafa mishi ya ce mata, "Laps ɗina kuma waye zai shafa min a wurin?" Zain, ta kira sunan shi, murya ta yana rawa. Ok, ba za ki yi ba ne? Ya tambaye ta yana shaƙar ƙamshin turaren da ta shafa wanda ta ɗaura da shegen turaren nan. "Zan shafa maka," ta faɗa kamar za ta fashe da kuka. Manta lakuta ta shiga tura hannunta kan cinyarsa. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke lokacin da ta taɓo ɓangaren siyasar duniyarsa. Wani shegen ɗauke wuta ya ita ma da sauri ta ciro hannunta tana jin yadda ya damƙe kanta. "Zain, na maka wani abu ne?" "No, ci gaba kawai," ya faɗa a kasalance, domin taɓo mishi wurin sai da ya ji har tsakiyar ƙwaƙwalwarsa. Sake lakatan man ta ta koma ɗaya side ɗin. Sai lokacin ta ji ta taɓa wani abu mai kauri da ruwa a bakinsa. Cak ta ji numfashinta na neman barin jikinta. A matuƙar firgice ta ɗago kai za ta yi magana ya sake mata towel ɗin. Ƙin kallon wurin ta yi ta lumshe idanunta. Ƙwalla na cika mata idanu. Ita kuma nata ƙaddara kenan, haɗuwa da maza marasa kunya da rashin mutunci. By mistake ta kalli abin da sai da ta saka hannu akan fuskarta ta rufe saboda kunya, sannan ta fasa ihu kamar ta ga wani mugun abu. "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan iya ba." Ɗago ta yana kallon yadda jikinta yake rawa. "Wai me ya faru ne?" Kin buɗe ido ta yi tana sauke wani irin shashsheƙa. Janyo ta yi jikinsa ya haɗa ta da macijin da ta gani. Tana jin shi yana yawo a kan cinyarta. "Zain, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi abin nan ya mun yawa." Wani irin matsi ta yi yana jingina ta da bangon ɗakin ya shiga saki mata wasu hot kisses wanda ya sa ƙafarta ya fara rawa kamar ba zai ɗauke ta ba. Sama ya da rigarta cikin tsananin buƙatar abokiyar rayuwa. Duk inda ta ɗiga humrar nan, matuƙar ya kai hancinsa wurin sai ya kai bakinsa ya tsotse, ya kuma haɗa da cizon gurin. Ba cizon da za ka ji wa mutum ciwo ba, a'a, cizo ne irin na bala'in buƙatuwa da soyayya. Kasa taɓuka komai ta yi tana faɗin, "Ya Zain, don Allah kar ka kashe ni," ta faɗa tana mai danna kan ƙirjinta. Kwaye rigar ya yi baki ɗayanta ya ɗago ya haɗa bakin shi da nata bayan ya ɗauke ta cak ya haɗa ta da bangon da kyau. Ya kai hannunsa bayan birai ya cire tare da wurgi da shi. Wani bala'in romancing ɗinta yake yi yana cakuɗa ƙirjinta iya son ran shi. Yana jin da take fitar da numfashin fita hayyaci ya sa shi maida ta kan gadon da sauri-sauri ya zare jeans ɗinta. Wani irin cirewa ya cillar da shi can gefe sannan ya shiga tsakanin cinyarta.
Yana mai ƙara haɗe bakinsu kamar zai zaro harshen ta waje. Sake buɗe ƙafar ta yi saboda ta manta halin da take ciki na buƙatarsa shi ma kamar hauka. Jan gashin kanta take tana kuka, a hankali ya kai bakin shi ya cafke na fulaninta. ‘Yar mutane sai shiru ta yi yadda Zain ya gurje ƙirjinta sai da ta kusan shiɗe masa. Ashe wasan bai ƙare ba, domin so yake ya mantar da ita duk wani haukar da ta yi a baya. A hankali ya goge wurin da yake kai. Sai jiƙar da ta yi, sannan ya kai kanshi wurin. A wani haukace ta fasa ihu tana ƙoƙarin ƙwace kanta saboda heat ɗin da yake bata. Ya saka ta jin kamar ranta yake fusga. Ta rasa me za ta yi, wani irin kuka ne wanda bata san daga ina yake zuwa mata ba. Tura kanshi ta yi tana ƙara miƙa mishi rayuwarta ga baki ɗaya, sai da ya ga ta fara ƙoƙarin sake mishi a jikinsa sannan ya janye kansa ya ce mata, "Me ya fassara sunanki?" Yana mai haɗe ɓangaren siyasar duniyarsa a kan gurin. Cikin wani irin mazari ta ce, "Har abada ba zan daina gode wa Allah ba." A hankali ya rufe idanunsa zai fara haƙe mata abin da ya gani a tare da ita, ya sa baki ɗaya ya ji wani irin sanyi, ya ƙura mata idanu, abin yana yawo a kansa. Janye jikinsa ya nufi bakin gadon ya zauna tare da dafe ƙirjinsa da yake masa zafi. Banɗaki ya wuce ya wanka sannan ya fito, har zuwa lokacin tana kwance kamar wacce aka yi wa mugun duka. Domin jin abin yake zuba a jikinta wanda ta jima da son zub da shi ta kasa, sai yau gashi cikin ikon Allah Zain ya zubar mata da shi cikin sauƙi. Tana jin motsinsa ta ƙi yadda ta juya, haka ya gama ɗaga bakin ƙofar ya ce mata, "Shiga wanka domin yau zan koma Denmark." Jijjiga mishi kai ta yi, yana fita ita ma ta shiga banɗaki ta yi wanka. Ta madubin banɗakin take ganin gurbin sumbatar shi, sannan ta ɗaura tawul ta nufi ɗakinta. Ta shirya cikin doguwar riga armless sannan ta fito ta zauna. Sai lokacin ta lura da cika da batsewar da yake yi. Banda fita babu hijabi, banda hira sama-sama har na waje ya ji zaƙin muryarki domin haramun ne. An banda kallon romantic drama, banda kallon fun video, banda zancen batsa da wani balle aina'u, ba na son haka. Banda shige-shige, ba na son hayaniya in my companion. Ba na son ƙawaye barkatai. Daga matar Adam da ƙanwarsa ba na son ki shiga rayuwar. Zan kira ki a duk lokacin da nake buƙatar hakan. Wurin aikin ki kuwa wallahi na samu wani ɗan iska na shiga harkarki zan ci uban mutum ko waye ubansa. Mijinki yana nan tafi and ba na son yawan tambaya. Idan aka tambaye ki mu couples ne, me kike gaya musu? Ƙasa ta yi da kanta ta ce masa, "Eh nake ce musu." Good girl. Daga haka suka fara karyawa, ba ka jin motsin komai sai ajiye kofuna da cokalansu. Suna gamawa ya ɗauki magani ya bata ta sha, sannan ya kwashe kayan da kansa ya kai kicin. Yana fitowa ya zauna a gefenta. "Ba zan wuce sati 2 ba don aiki na ya dawo baya ne shi yasa. Da na riga da na dawo baki ɗaya kenan. Ki kula don Allah, idan baki da lafiya ki kula da kanki, ba sai na zo ba." To, ta faɗa kanta a sunkuye. Canza kujerar da yake zaune ya miƙa mata hannu. Ta shiga cikin hannunsa, shi kuma ya mai da ita cikin kujerar suka kwanta. Yana shafa fuskarta har bacci ya gaba da ita. Sosai take bacci sai da ya ga barcin nata ya miƙa sannan ya miƙe. Takardan ya ɗauka ya rubuta mata ‘yar ƙaramar saƙo da yake haɗe da sunanta. "Kar ki manta, har abada Allah ba zai daina amsar godiyarki ba. Don haka ki yi amfani da sunanki wurin gode wa Ubangijinki. Yo Mr. Malik," ya rubuta hakan sannan ya ajiye mata. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai mu dakaci zuwan shiri na gaba. Kamin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.